أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma Allah godiya da ya sake dawo da mu a wanga wata mai albarka, watan Ramadana. Muna ma Allah godiya, Ubangijin Allah mun gode mishi. Allah Ubangiji ya sa yadda muka ga Ramadana mu ga ƙarshe lafiya. Magabatanmu Allah rahamshe su, Allah sa sun huta. Mun da Allah Ubangiji ya sa muka ga watan Ramadana, Ubangijin Allah mun roke ka cikin girman sarautanka, Allah ka ba mu ikon ibada. Allah ka ba mu ikon maka biyayya. Ubangijin Allah mun roke ka, yadda an ka fara da mu Allah sa mu ga ƙarshe lafiya. Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada muna wanga wata mai albarka, wata mai fadala, watan Alkur'ani. Don haka Ubangijin Allah ba mu iko muka zo wanga wuri mai albarka, za mu zo mu karanta Alkur'ani. Ubangijin Allah ba mu ikon karanta Alkur'ani, mu zo da fasara iya gwalgwado yanda Ubangijin Allah ya sawwaka muna. Ba da ɓacin lokaci ba, ina tare da Malama Munira, za ta karanta mini Suratin Naba'i, suran Amma. In ya so mu bi ta, mu ji me Ubangijin Allah ke magana da ita wannan sura yake faɗi. Shi ya sa Malama Munira, in kina kusa, za ki karanta muna Suratin Naba'i.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
Facebook. Bada أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mun fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Suratin Naba'i, suran labari. Suratin Naba'i, suran labari. Ana iya a ce mata Suratin Naba'i, ana iya kiraye ta da Suratin Amma, ana iya kiraye ta da Suratin Yatasa'alun, ana kuma kiranta da Suratin Musirat. Suran labari, suran Amma, suran labari, sura ce da ke nuna mamakaiyan Allah da za su faru ranar tashin alkiyama. Wanga sura na Naba'i, Surati Amma, ya sauka Makiya, ya sauka Maka, a yayin da Ubangijin Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kahuran Maka in suka mutu an tada su. Bayan sun mutu za a tada su. Sai wanga labari ya zama abin mamaki ga kahuran Maka, suna tambayan junansu, kun ji abin da Muhammadu ya faɗi? Wai in mun ka mutu za a tada mu. In wan ya gamu da ɗan uwan shi, sai ce, yau kuma ka ji abin da Muhammadu ya faɗi? Wai in mun ka mutu Allah ya tada mu. In mace da mijinta ne na cikin ɗaki, in namiji ne ya fita ya shigo, she ce, baki ji ba? Ai yau kuma abin da Muhammadu ya zo da shi, wai in mun ka mutu Allah ya tada mu. Wasu suka yi imani da wannan magana, wasu ba su yi imani da shi ba. Shi ne Ubangijin Allah ke cewa, amma yatasa'alun, game da me suke tambayan junansu? Amma yatasa'alun, Game da me kafurai Maka suke tambayan junansu? Anin naba'il azim, game da babban rana. Akwai babban rana gabansu da yake zuwa, insha Allah. Mamakayyan Allah zai faru cikin wannan rana, ranar tashin alkiyama kenan. Wani sura na ce muna iza zulzilatil ardu zilzalaha, izan Ubangijin Allah ya girgiza ƙasa matukan girgizawa. Wasu suran kuma na ce muna alqari'atu malqari'a, izan mai kwankwason zuciya, mai kwankwason zukata ya kwankwasa. Dukka wannan alamu ne na tashin alkiyama. Kahurai na mamakin wannan rana, suna mamakin, ba su yi mamakin yadda Allah ya halicce su suka zo duniya ba, suna mamakin cewa idan suka mutu za a sake kawo su kuma za a tada su gobe kiyama. Wannan suke mamakin shi. Allazi hum fihi mukhtalifun, wanda su suka kasance suna saɓani a kanta, wanda suka kasance suna saɓani a cikinta. Wa'yanga su ce a'a gaskiya, wa'yanga su ce ba gaskiya ba ne. Ta yaya za mu zo mu yi rayuwa, mu ci, mu sha, mu ji daɗi, ba wani tayar wanda za a tayar mu duniya? Ba gaskiya ba ne. Muka koma wani sura can cikin Suratul Mu'minun, haihata haihata lima tu'adun, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya. Ba zai yiwu ba, ba zai taba yiwu ba, zai taba yiwuwa ba. Ba wani tashe wanda za a tada mu kiyama. Innama za mu ci ne, mu ji daɗi, mu mutu. Ba wani wanda zai tada mu gobe kiyama. Allahu akbar. Sai Ubangijin Allah ke cewa kalla, a'a, ai zancen da suke yin nan ba haka zancen take ba. Saya'lamun, da sannu za su sani. A'a, zancen da suke yi, an tada mu, ba a tada mu, a'a, zancen ba haka take ba. Saya'lamuna, za su sani. Summa kalla saya'lamun, sa'an nan da sannu kuma za su ƙara sani. Ai suna rayuwa, Allah ya sake musu rayuwarsu, suna komi, suna jin daɗi. In za a cire ransu, an gwada musu, an tambaye su, kuka ce in kuka mutu ba za a tada ku ba. A yayin da suka mutu za a tada su, kuma a ce muku cikin kabari an tada su, an mai musu ransu cikin kabari, za a tambaye su, kuka ce in kuka mutu ba za a tada ku ba. Shine Ubangijin Allah ke cewa summa kalla saya'lamun, sa'an nan a'a, da sannu kuma ai za su ƙara sani. Alam naj'alil arda mihada, shin ba mu mai da ƙasa shimfiɗaɗɗiya ba? In ji Allah yana tambayan kahurai, shin ba mu sanya ƙasa ta zama shimfiɗaɗɗiya ba? Ga ƙasa Allah ya shimfiɗa ta, tana ɗaukan mutane, tana ɗaukan gidaje, tana ɗaukan motoci, ga komi kan ƙasa. Allah ya shimfiɗa ƙasan nan, ba bai yi ta a jingine ba, bai yi ta a karkace ba, bai yi ta jingine da zaka jingine jiki, a'a. Ubangijin Allah ya shimfiɗa mana ƙasa ta zama shimfiɗaɗɗiya. Komi mutum kana iya kai kan aban ƙasa, tana zaune, tana nan shimfiɗe. Haka Allah ke tambayan kahurai, shin ba mu sanya ƙasa ta zama shimfiɗaɗɗiya ba? Gininku da kuke kwanciya ciki akan ƙasan kuka gina ta, motocinku na tafiya akan wannan ƙasan nan, sa'an nan ku da kanku kuna rayuwa kan wannan ƙasan. Mun da mun kai wanga abu, ta da ku kiyama zai ba mu, zai zama muna wani abu mai wuya. Allah bai saya nan ba, shi ce wal jibala autadan, kuma muka kafa duwatsu suka zama turka a ban ƙasa. Da manya-manyan duwatsu Allah ya kafa duniyan ga da ita. Tana sai kaf, komi bawa kake so cikin ƙasan nan zaka yi ta. Ga manya-manyan dutse, kowane gari, gari da yawa in zaka shiga cikin wa'annan garuruka, ka ga manya-manyan dutsuna. Allah ya aje wa'annan dutsuna ne ya kafe su saboda su kama duniya da ita. Garin da za a taba wa'annan duwatsu, she ka ga wannan garin bata da kwari, bata da ƙarfi. She garin nan bai da ba a dadewa kwana ta, she garin nan na girgiza, yana rawa. A ce an yi rawan ƙasa a wanga ƙasa, an yi rawan ƙasa a wanga ƙasa. An taba dutse nan ne, shi yasa rawan ƙasan ke faruwa a wannan wurare. In za a batta yanda Allah ya halice ta, duniyan ga za ta zauna lafiya yanda Allah ya kafa ta cap, har ran da Ubangiji za ta yi mai umarni ya tashi.
Ubangijin Allah ya ce mu muka sanya duwatsu suka zama turka, suka kafe ƙasan ga da shi muke rayuwarmu, muke jin daɗi. Ubangijin Allah ba mu ji da riko, Allah ba mu ganewa. Wa khalaqnakum azwaja, kuma muka sanya ku dangi biyu, mazanku da mata. Wa khalaqnakum azwajan, kuma muka sanya ku dangi biyu, mazanku da mata. Muna da adadi na cika da adadi ta mara. Adadi ta cika shine biyu biyu. Ubangijin Allah ya halicci komai biyu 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 biyu, da ya namiji she ya mace, da yayi sama she yayi ƙasa. Ubangijin Allah yayi dogo, yayi gajere, yayi fari, yayi baƙi, duka cikin ilimin Allah ne. Wa'yanga duka Allah ya yi. Wanga duka Allah ya ma mutum, Allah ya yi ma mutane, amma kahuran Makka suka ki ji, suka yi tauri, suka finjire, suka ce su ba su ji ba, ba su gani ba. Allah ya halicci mu dangi biyu, maza da mata. Waton in Allah ya halicci abu guda, ya san gudan ba za ta yi, she karo guda. Da Allah ya halicci kakanmu Annabi Adamu, she halicci Nana Hauwa. Da Allah ya halicci sama, she halicci ƙasa. In Allah ya halicci wagga doguwa, she ya wanga gajeriya. In Allah ya halicci wagga fara, she ya wagga baƙa. Saboda komi yayi daidai. Adadi ta mara shine wutiri, ɗai ɗaya. Wutiri, abin da take wutiri shine ɗaya farko, uku, biyar, bakwai, tara, 11, 13, 15 shine adadi ta mara. Amma ka ce adadi ta cika shine wutiri, shafa'i shine adadi na biyu biyu. Shine wa khalaqnakum azwaja, mun ka halicce ku iri biyu, mazanku da mata. Waja'alna naumakum subata, kuma mun ka sanya baccinku ya zama hutu. Mun ka sanya baccinku ya zama hutu. In kai aiki ka gaji, ka je kai kawonka da safe zuwa ga gajiya ga in ya kai dare, Ubangijin Allah ce she ka kwanta, she ka huta, she wani sabon lafiya ya zo ya karu cikin jikinka. Shine yau muka sauya abin. Dare da Ubangijin Allah ce mu kwanta mu huta, wannan daren nan ne ga masu masan funu, ga masu zama gindin ti cikin dare, ga masu indomi. Wani ya zauna gindin funu yana masawa kan ya ji asalatu, sallan asuba ma she ya gagare shi. Don lokacin nan da kwana zai ɗauke shi, lokacin sallah, ya kwanta har a yi sallah a bar shi. Alhalin Allah ya ce, "Waja'alna naumakum subata," mu muka sanya baccinku ya zama hutun jikinku. She muka kiya, muna yi mu wanda muke so. Allah na ce ma kahurai, shin ba mu muka sanya baccinku ya zama hutun jikinku ba? Waja'alna laila libasa, kuma muka sanya yini ya zama lokacin neman abinci. Waja'alna laila libasa, astaghfirullah, kuma muka sanya dare ya zama sutura. Waja'alna laila libasan, kuma muka sanya dare ya zamo sutura. Cikin dare mutum ya iya fito sirara ma ba a san wani ke ga ko wani ke ga ba, ga kamannin shi yanda ya fi. A'a, Allah ya bari dare ya zama sutura. Inda dare ke zama sutura, wani bawan Allah ya yi niyya zai yi sadaka ma bayin Allah, sai tsakanin shi da Allah zai yi sadaka, ya fito cikin tsakiyan dare, cikin duhu, ba wanda ya san ya fita. Yana tafiya cikin dare, yana laɓe cikin duhun nan cikin dare, she ga wani ya fito, dub, dub, she ɗauki wannan dumbujen kuɗin, she sa hannun shi, she sheka da gudu, she koma gida. An ka wayi gari cikin garin, ai babban ɓarawo kaza ya yi kuɗi, wani ya yi mai sadakan kuɗi, da ya fito cikin dare yana yawo za shi sata, ya gamu da wani ya mika mishi dundumomin kuɗi, ba kuɗin wasa ba. Kun ga dare, inda a ce gari ya waye ya gane kamar wannan ɓarawo ne, da ba zai sa kuɗin na hannun shi ba. Amma da yake Allah ya bari dare ya zama sutura, ya ba shi wannan kuɗin, bai san ɓarawon ba ne. Labari ya kai gare shi, ana labari, bai ce shi ya wannan sadakan ba, amma ya ji kamar an ce sadaka wani ya yi ma ɓarawo, ba kuɗin wasa ba. Ya kuma sake yin niyya zai yi kuma sabon sadaka tsakanin shi da Allah.
Ya kuma fita cikin dare, cikin duhun dare, yana laɓe, she ga wata mace ta fito unguwan tana tafiya, she damƙa mata kuɗin hannunta. Ashe ita kuma wannan mace na mazinaciya ne. An ka wayi gari ana a mazinaciya kaza, an yi mata sadakan kuɗi, kuɗi ya shiga kaza, an ka ta labari. A taƙaice, ya kuma ji kamar sadakan shi na ga hannun da ya shiga, ya shiga hannun mazinaciya. Bai daddara ba, ya ce to ya kuma sake yi tsakanin shi da Allah, bai ce ma kowa komi, don ya yi niyyar sadaka ne saboda Allah. Da ya fito da kuma sabon kuɗi, she gamu da miskin talaka, she mika mishi kuɗin. An ka wayi gari, talakan da ke cikin garin shi ma ya kuɗance, ya samu kuɗi. Labari ya kai gare shi, ya ce shi ya yi niyya ne saboda Allah. Na farko barawo da ya ba kuɗi ya sa wannan dalilin kuɗin nan da ya bashi ya bar sata. Ita mazinaciyan ga da kuɗi ya shiga hannunta, ita ma dalilin wannan sadakan da an ka bata ta bar zina. Shi kuma wanga talakan da kuɗi ya shiga hannun shi ya kuɗance, ya wadata da shi da iyalan shi. Shi yasa Ubangijin Allah komai yake yi, yana yin shi ne cikin hikima da shi yanda ya ga dama haka yake yin shi. Insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka komo insha Allah za mu ci gaba da bayaninmu. Mun sako mun kwana waja'alnal laila libasa. Insha Allah in muka komo hutun takaitaccen lokaci za mu ci gaba insha Allah.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun kware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mun komo daga hutun takaitaccen lokaci. Ubangijin Allah ba mu ji da riko. Allah kara muna fahimta. Mun kwana waja'alnal laila libasan. Mu muka sanya dare ya zamo sutura. Inda so ya yi samu buki-bukinmu na mata da muke yi, muna zama kan titi, muna raye-raye, muna komin ga da muke yi kan titi, ba cikin hukuncin Allah ba, da mu mai da bukinmu cikin dare. Mu mata in za mu yi buki, mu yi shi cikin dare. Wani bai gane matan wani ke ga, wani bai gane matan wani ke ga. Mu yi bukinmu cikin rufin asiri, cikin gidajenmu, asiri rufe. Ubangijin Allah ba mu ji da riko. Allah ya yarda da mu. Waja'alnan nahara ma'asha. Kuma mun ka sanya yini ya zama lokacin neman abinci. Waja'alnan nahara ma'asha. Kuma mun ka sanya yini ya zama lokacin neman abinci. Ubangijin Allah ya sa wayewan gari ne kowa ya fita ya je ya nemi abin da zai ci. In kai imani ka fita, Ubangijin Allah zai ciyar da kai bi iznillah. Shi yasa Ubangijin Allah ya yi yini ya zama lokacin neman abinci. Mu yi tawakkali da Allah. Allah ke ciyar da bawa. Ko me kake sayarwa, ka yi imani, ka yi addu'a, ka sa albarka ciki, Allah ya sa maka albarka, ka fita ka je ka sayar, Allah ya waye maka. Baka imani da Allah, kana zaune gida, ai ni na yi imani da Allah, kana kwance gida, ni na yi imani da Allah, kuɗi bai fitowa sama ya fado ka ɗauki. In kai imani da Allah, kana fita ne abin da ka sayan nan, ka yi imani da abin da za ka sayan nan, ka yi imani da Allah, shi zai waye maka, ya sa maka albarka. Ubangiji ya waye maka, ya sa maka albarka, ka zo gida da kuɗi hannunka kuma mai albarka. In kai tawakkali ka fita, Allah ya baka abin da kake so, insha Allahu. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce da mun yi tawakkali, muna tawakkali da Allah, da Allah ya ciyar da mu kamar yadda tsuntsu, Allah ya ciyar da tsuntsu. Tsuntsu ta yi tawakkali da Allah, ta fita cikinta holoko, kan ta komo gida cikinta ya cika da abinci. Tawakkali kenan. Amma at-tawakkul, kana gida kana na yi imani, kana zaune gida. Na yi imani, kana zaune gida. Mai fita ya je ya sayar, ya ce maka wane da ni zo, ka ce Allah ya waye, a mu dai mun yi imani wo kana a'a.
Ba ka yi imani ba. In ka yi imani, kai ma ka tashi ka fita wurin sayarwa, Allah zai waye maka, ya sa maka albarka, ya ciyar da kai, ka komo gida insha Allahu. Shi yasa Malama Munira, kin karanta mana sauran ayoyin nan da ke bayan shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Hasbuk. Allah kara miki albarka.
Amin.
Allah ba mu ji da riko.
Amin.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa'ala ya ci gaba da cewa wa banaina fawqakum sab'an shidada, kuma mun ka gina a samanku sammai guda bakwai ƙarfafa. In ji Allah ce ya gina a samanmu sammai guda bakwai masu ƙarfi, masu tsananin ƙarfi. Allahu akbar. Mutum ka tada ido ka dubi ginin sama, za ka jingina ma Allah, za ka bar ma Allah dukkan al'amuran shi. Allahu akbar. Ga sama Allah ya gina ta, bai da kariya, bai da pole, bai da pillars, bai da kwaranga, ga shi dai Allah ya gina sama. Kuma saman ga da muke gani guda bakwai ɗaɗɗore da juna. Wani sura ya ce, allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Mu muka halicci sammai guda bakwai ɗoɗɗore da juna. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ka dubi halittan Ubangijin Allah mai rahama, ko za ka ga wani tawaga, ka ga wani mushkila, za ka ga tsagewa, za ka ga wani baraka? Ba za ka gani ba. Ubangijin Allah ya gina sammai guda bakwai a kanmu masu ƙarfi, bai taba zubowa kan kowa ba. In kai kai gininka, baka bari ya ji siminti ba, a kwana tashi bai rushewa? Yana rushewa ya kashe jama'a. Allahu akbar. Allah ya girmama, Allah ya salkaka. Ga saman gana, tun da Allah ya gina sama yana saye, bai taba tsagewa ko yayi wani alaman girgiza zai zubo ba, bai taba ba. Allah ya yi wanga abu. Kafuran Makka, Allah ya yi ginin sammai guda bakwai, bai taba tsagewa ya faɗo ba. Tada ku kiyama zai mai wuya? Tada ku kiyama zai yi wuya? Shi yasa mu yi imani, in muka mutu Allah ya tada mu. Ubangijin Allah kara mana ji da riko, Allah ba mu fahimta. Ubangijin Allah ce mun ka gina sammai guda bakwai a samanku, ƙarfafa masu ƙarfi. Waja'alna sirajan wahaja, kuma mun ka fidda fitila mai tsananin haske a sama, ma'ana rana. Da Allah ya halicci sama, shi bari rana, ya halicci rana a sama mai tsananin haske. Rana a sama mai tsananin haske, ga rana sama, in gari ya waye rana in ya bullo ga komi, komi kana ganin shi fili fili. Mai tsananin haske rana da Ubangijin Allah ya halicci a saman mai tsananin haske. Waja'alna sirajan wahaja. Wasu malumma suka ce, wai ranan ga da Allah ya halicci shi, ya halicce ta a sama mai tsananin haske, gobe kiyama al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka za su yi haske saboda alwalan da suke yi suna sallah. Allah sa mu cikin bayin shi masu daɗin kai. Allah kara mu cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kara mu da soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alwallan da musulmai ke yi, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka za su yi wannan haske gobe kiyama insha Allah. Allah sa muna cikin su. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja.
Kuma muka zubar da ruwa a girgije, muka zubo da ruwa a girgije mai yawan kwarara, mai yawan zubowa. Muka saukar da ruwa, girgijen ga da muke gani haka Ubangijin Allah ya saukar da ruwa a girgijen mai yawan zuba, mai yawan kwararowa. Saboda me Allah ya saukar da ruwa a girgije mai yawan kwararowa? Linukhrija bihi habban wa nabata, domin mu fidda shi ƙwayoyi da tsirrai. Domin mu fidda shi ƙwayoyi da tsirrai. Manoma suka je suka yi noma, suka yi shuki, suna komawa gida ne su bar ma Allah lamarin shi. Allah zai zubo da ruwa cikin ƙasan, ya tsaga ƙasan, ya shiga cikin abin da anka shuka, ya fito, manomi ya je ya girbe, ya yi amfani da shi, mu duka mu yi amfani da shi, muke ci, muke rayuwa. Allahu akbar. Da mun kai shuki Allah bai zubar da ruwa ba, da abincin ba zai tsiro ba. Shi yasa da mun kai shuki, muka ta gida, mun noma, muka shuka, muka koma gida, muka bar ma Allah lamarin shi, shi Allah ya zubo da ruwa mai yawan zuba. Wani sura can cikin surati Abasa ya ce, anna sababna al-ma'a sabba, mu muka saukar da ruwa matukan zubowa. Summa shakakna al-arda shakka, sa'an nan muka sage ƙasa matukan tsagewa, fa ambatna fiha habba, she muka fidda ita ƙwayoyi da tsirrai, abincin da bawa zaka ci don ka samu lafiya. Amma wani abu da ya ci abincin ya ƙoshi, she ya ɗauki godiyan shi ya kai ma wani daban, bai ɗauki godiyan shi ya ba Allah ba. Da wani ya noma gonan shi yayi abinci, matukan abinci yayi yawa, yayi kyau, ya daɗi, bai ce ya gode ma Allah ba, she ya ɗauki godiyan shi ya kai ma wani daban. Maimako ya ɗauki godiyan shi ya ba Allah, don inda Allah bai zubar da ruwa cikin wannan gonan ba, da abin da ya shuka da ba za ta fito ba. Wa jannatin alfafa, da gonaki masu yawan itatuwa, masu duhun itace, gonakin itatuwa da yawa. In ka ga gona wani itace da yawa sun yi, gashi nan dai ka shiga daji itatuwa ya dufu ya duka. Ubangijin Allah ce mu su Allah mu mun kai wannan gonaki masu yawan itatuwa. Kaga wasu masu wadata ma in suka yi ginin su, sukan je su nemo itatuwan nan su zo su giggina saboda gidan nan yayi sha'awa, yayi kyau, su samu inuwa suna shaƙatawa a gindin shi. Duka aikin Allah ne. Itatuwan ga da yayi yawa cikin gonaki, muna samun itacen bodiye, muna samun itacen gwanda, ga itacen apple, ga na mangu, ga sunan dai, ga sunan dai duka. Ubangijin Allah ya yi muna mu bayi saboda mu ci, mu gode mishi, mu bauta mishi. Kamar da wani sura ce yake cewa, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah bai halicce mu don komai ba, don dai mu zo mu mai bauta, shi yasa Allah ya halicce mu. Allah ya yi muna wanga duka saboda mu gode mishi, mu ɗauki godiyan shi mu miƙa mishi. Muna matsayin bayi, amma duka bawa bai yi ba. Wa jannatin alfafa, da gonaki masu yawan itacuwa. Kowane itace kake so cikin gona zaka same ta. Kuma Allah ya ce shi ya yi su saboda jin daɗin mu da dabbobin mu. Allah Ubangiji ya yi muna haka nan, mu ci, dabbobin mu su ci. Ubangijin Allah kara muna fahimta. Inna yawmal fasli kana miqata. Hakikan ranar rarrabuwa ta kasance mai lokaci. Wani rana kenan? Ranar kiyama. Allahu akbar. Inna yawmal fasl kana miqata. Lalle ranar rabuwa, ranar rarrabawa, ranar rarraba ta kasance mai lokaci. Kamar yadda ya ce wani sura, yawma tubulas sara'ir, ranar da za a zo da asiran kowa. Ubangijin Allah sa za a tona muna asiri, a tona muna na alhairi. Allah sa mu ji saukin gamuwa da Ubangijinmu. Ranar rarrabuwa wai ta kasance mai lokaci, shine ranar tashin alkiyama. Yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwajan. Ranar da za a yi hura na farko a cikin, ranar da za a yi hura cikin ƙaho, za ku zo ma Allah jama'a jama'a, za ku zo jama'a jama'a. Allahu akbar. Ranar da za a hura ƙaho, in ji Allah ce ranar da za a hura ƙaho, za mu zo jama'a jama'a. Wani rana kenan? Ranar tashin alkiyama.
Wani sura ce yana ce ma yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranar da za mu kirayi dukkan mutane da shugabanninsu, shine ranar tashin alkiyama. Kowa zai zo, kowa zai zo. Sarkin kowane gari ya zo, sarkin ko ina kake sarautanka za ka zo. Za ka zo gaban babban sarki wanda zai yi hukunci. Allah Ubangiji ya ba mu ji da riko. Allah ya tausaya muna. Wa futihatis sama'u fakanat abawaba. Kuma za a buɗe sama sai ta kasance kofofi. Sama za a buɗe ta sai ta kasance kofofi. Wa suyyiratil jibalu fakanat saraba. Kuma manyan duwatsu, manyan duwatsu manya-manya za su kasance kaman kawalwainiya. Duwatsu, tuddai, ai farko can ya ce kaman ya bari duwatsu suka zama turka, ya kafe duniyan ne da ita. Nan ga kuma ya ce za a tafiyar da waɗannan duwatsun nan su kasance kamar kawalwainiya. Shine duwatsun ga za a nike su, za a bari su yi level, su zama kaman ba su ba, su zama kaman garin toka. Shi maluma suka yi misali da kaman kana tafiya ne gari mai nisa, shi an ka zuba coal tar, lori na gudu, lori na gudu, shi ka ga ka yi can kamar ruwa ke kwance kan titi. Lori in ya kai wuri, shi ka ga kaman ruwa ne, shi ka ga kaman ba ruwa ba ne. Lori na tafiya, shi ka hangi can gaba ga kamar ruwa ke kwance kan lori, ya kai wuri, shi ka ga kaman ba ruwa ba ne. To wai misalin kawalwainiya, haka duwatsun za su kasance kaman kawalwainiya. Wani sura kuma ya ce, "Wa takunul jibalu kal ihnil manfush." Allah zai tafiyar da duwatsu she su zama kaman gashin da anka shiɓe. Gashin da anka shiɓe, kamar irin masu aikin kalangu, masu yin kalangu, da fata, in anka jika ta za a yi kalangu, she a zauna a kware fatanta. To haka ne za a kware ta, ta zama kaman shiɓaɓɓen abu, ya zama kaman toka. Haka duwatsu za su kasance kaman kawalwainiya. Allah Ubangiji ya ba mu ji da riko.
Amin.
Inna jahannama kanat mirsada. Lalle jahannama ta kasance mai fako. Jahannama ta kasance mai fako. Littagina ma'aba. Masu ɗagawa za su shige ta, masu girman kai za su shige ta. Jahannama ta kasance tana mai fakon masu girman kai, masu irin batutuwan banza. In anka ce Allah ya ce, su ce ba haka Allah ya ce ba, ga abin da Allah ya ce, su wanda ransu ke so shi suke yi. Masu girman kai za su shiga jahannama suna kaskantattu. Wani sura Ubangijin Allah ya ce, "Sayadkhuluna jahannama dakhirin." Masu girman kai sun shiga jahannama suna kaskantattu, za a kaskantar da su tukunna su shiga aljanna. Allah ka kiyaye mu. Masu girman kai, mai shi na gani kamar zai girman kai, yana ɗagawa, yana duban kamar shi shi ne. Wanda ya tuci shi ya tuci, wanda ya taka shi ya taku, wanda ya daki shi ya daku. Mai girman kai yana duban shi kawai Allah ya bashi ikon yin mugu duniya, shi kawai Allah ya bashi ikon yin zamba, shi kawai Allah ya bashi girman kai. Yana duban, ai na tuce ta, na tuce ta ne. Yana jiran ka. Ko da magana ka tuci dan uwanka, yana jiran ka. Da hannu zaka tuci dan uwanka, yana jiran ka. Sa ido ka tuci dan uwanka da shi, yana jiran ka. Haka kuma ne in kai alheri ma dan uwanka, yana kwance yana jiran ka. Shi yasa littagina ma'aba, masu girman kai za su shiga jahannama. Girman kai ba na mutum ba ne, ba na halitta ba ne. Allah shi ya girman kai, shi ne mai girman kai. Kai mutum, kaka yi girman kai. Mutum ladabi an ka san ka da in an ka ce maka Allah ya ce kaza, ka ce sami'ina wa ata'ana, ka ji ka bi, kaka yi girman kai. Girman kai ba abin yi ba ne. Mutum da ya yi girman kai, ya tuci dan uwan shi, ya zalunci dan uwan shi, yana son ya gwada kaman don yana da girman kai, yana da iko, ya isa ya yi, shi yasa yake yi. Inna jahannama kanat mirsada.
Jahannama ta kasance mai fako tana jira. Labisina fiha ahkaba, za su zauna cikinta shekaru aro-aro, shekara mai yawa suna cikinta. Za su zauna cikin wutan jahannama shekaru aro-aro, suna zaune cikin wutan jahannama. La yazukuna fiha bardan wala sharaban, ba za su ɗanɗani wani sanyi a cikinta ba, balle abin sha. Illa hamiman wa gassaka, fashe ruwan kurji da tafasasshen ruwa. Lokaci na ɗaga muna hannu, insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci, in mun ka komo, Ubangijin Allah ba mu ji da riko. Muna gode ma Allah sarki buwaye gagara misali. Wanga gida, mai gidan wanga gida, mai ɗawainiyan wanga gida na Hijira TV, Alhaji Ture Sarkin Magani, Ubangijin Allah saka mishi da alhairi. Ya ɗauki ɗawainiyan mata, kowane shekara mata sun zo su yi tafsiri na Alkur'ani. Ubangijin Allah ya saka mishi.
Amin.
Allah ya biya shi.
Amin.
Duk inda yake fidda wanga arziki yake kashewa kan aikin Allah, Allah ya ƙara mishi.
Amin.
Allah kiyaye shi.
Amin.
Da shi da iyalin shi duka Allah kiyaye shi. Wurin aikin shi Allah kiyaye shi.
Amin.
Ubangijin Allah ya ƙara shi, kai ya rage shi.
Amin.
Mu kuma da Ubangiji ya ba mu iko muke zuwa, Allah sa mu faɗi daidai.
Amin.
Allah sa mu faɗi daidai.
Amin.
Allah taimaka mana cikin abin da muke faɗi. Ubangijin Allah ya ba mu ji da riko.
Amin.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo insha Allahu za mu ci gaba inda muka kwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.